صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu, haƙiƙa mun tsaya inda Abdulmasih lokacin da sarki Kisra zai fara mishi wa'annan tambayoyi. Na muka ɗaya ban faɗa muku tambayoyin ba abin da ya faru. To da cikin tambayoyin da sarki Kisra ya mishi shine da farko ya fara tambayan cewa abin da akan abin da ke faruwa. Tun da an ce a ƙasar Laraba abin da ke faru, to ai shi ma bala daga ɓangaren Laraba ne, bari ya tambaye shi sai ya bashi amsa. Shin haƙiƙa tambaya ta shi ne, haƙiƙa kambina ya faɗi ƙasa, sannan kuma bene na da na gina ya yi tsawo sosai, benen nan ta daɗe ba ta rushe ba ko ta wani alama ba, amma ta rushe. Gashi wutan da muke bauta mu ta yi shekara 1000, duk gashi yanzu kuma ta bice. Ruwa ana bauta mata a sha ta tsaka. To wai me ke faruwa ne? Ya ba shi labari shi. To Abdulmasih bai san me ke faruwa ba, ya ce hakika ban sani ba, sai dai mu zo, sai dai in je gudun wanda ya sani a ƙasar Sham. Ya tambaye cewa mene sunan shi, ya ce sunan shi Saɗe. A je gudun Saɗe ɗin nan, shi kuwa ya san me yake faruwa. Daga da nan Abdulmasih ya ɗau hanya domin ya je ƙasar Sham. Wanda ya je ƙasar Sham ko bai sauka a ko'ina ba sai a gidan Saɗe. Yana zuwa ya shiga gidan, yana zuwa ya shiga gidan shi, ya tarar da Saɗe ba lafiya. Me ke faruwa? Sai gaishe shi gaisuwa na girmama. Kwanan ƙila zai iya samu ya taso. Duk da haka ya ji shi ya ma kasa mishi magana saboda tsananin ciwon shi. Daga nan sai Abdulmasih ya mishi wasu ƴan faitoci. A ai sai ga Saɗe, sai wannan Saɗe ɗin ya samu ya numfashi, ya ɗago kai domin ya yi magana da Abdulmasih. Yana ɗago kai bai faɗa mishi ba, kawai sai ga Saɗe ya ce haƙiƙa na san me kawo ka, cewa haƙiƙa sarkin Kisra ne ya aiko ka. Misal ka tambaye ni me ke faruwa da benen shi ya tsatsage ya faɗo, da kambin shi ya faɗo ƙasa, da kuma wutan shi ta bice, da kuma ruwan sawata ta kafe. Abdulmasih bai faɗa mishi ba, wannan Saɗi ɗin ya faɗa mishi abin da ya kawo shi. Ya ce to abin da wannan yake nufi yake nuna shine mulkin sarki Kisra ya zo ƙarshe. Abin da ya rage mu a ƙasar Farisa su ne mulki ne kaɗai ya rage musu na mutane 14. Adadin alƙalin garin 14 su kaɗai ne za su yi mulki, bayan haka kuma akwai al'amarin da zai faru. Daga nan wannan Saɗi ɗin ya ce domin cewa wa kullu ma huwa atin atin, duk abin da ya zo wallahi sai ya tafi. A Saɗi ɗin nan daga nan yawa fati ya mutu. Daga nan Abdulmasih ya ɗau hanya domin ya je faɗa masa sarki Kisra abin da Saɗi ya faɗa mishi. Yana zuwa bai sauka a ina wasu a gidan sarki Kisra faɗa mishi cewa hakika mutane 14 su za su ƙara mulkin garin Kisra ƙasar Farisa. Adadin alƙalin 14 adadin wanda za su yi mulki kenan. Kuma sannan al'amari zai faru, abin da faɗa mishi kenan. Shi Abdulmasih kenan ya faɗa ma wannan sarkin. Tuna mun cewa wannan Saɗi ɗin ya faɗa al'amari zai faru. Shi ma nan Abdulmasih ɗin da ya faɗa mishi ya ce sannan al'amari zai faru, kuma al'amari nan sai da ya tabbata. Cewa mene? Da addinin musulunci ya zo, manzon Allah ya zo da addinin musulunci. Musulunci ta zo ta ci garin da yaƙi. Mutane mafi yawan garin suka musulunta. Shi kuma sarki Kisra dai an umarce shi ga musulunta, ya ƙi musulunta. Shi bai musulunta ba.
Sarki Kisra kenan. To a ƙarshe dai mulkin Kisra ya zamo an yashe shi, yanzu ba mulkin. Kun ga cewa babu wani mulki za su ƙara yi, musulunci ta ci su da yaƙi. To sannan bayan haka, bayan al'amari ya faru, a ƙarshe muka ji abin da ya faru, duk wannan abin da ya faru duk a shekarar za kuma zan Allah ne sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jiza suka bayyana. Ajaib kenan wanda suka bayyana duk shekarar za kuma zan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka, a dai shekarar za kuma zan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sannan bayan haka da wannan ne Allah ka ji kan malam Imam Busiri ya wasu baitoci a game da wayannan ajaib da suka faru, na cewa mene ga abin da ya faru da sarki Kisra, benen shi ya tsatsare kuma wutan ta bice ta zama ita gujin sanyi. To sai baiti akan cewa mene يوم التفرس فيه الفرس أنهم قد انظروا به للباس والنقم. Cewa mene yawmu tafarrusu fihi al-fursu annahum, yayin da ƙasar Farisa suka san da cewa hakika lallai su kanun zulubi lilibasu ne wani kami, an jarabce su da tsanani da kuma hukuma. Farisawa sun san da haka. Sannan kuma malam ya ci gaba da cewa wa ba ta iwani Kisra wa munsadi'un kashamli asabi Kisra gaira multaimi. Cewa mene wa ba ta iwani Kisra wa munsadi'un, Kisra sarkin Kisra an wayi gari benan shi ya tsatsage, kashamli asabi Kisra gaira multaimi, kaman watsewan ma'abota Kisra. To yanzu ba su ƙara taruwa ba, da yanzu suna taruwa to sun watse, to yanzu wasu taru ba su ƙara ba. Mana ya ce wadda ce mana wannan khamidatil anfasi min asafin alaihi wa naru sahil aini min sadami. Cewa wannan khamidatil anfasi min asafin, to haƙiƙa ita wuta ta kasance ta kashe numfashinta na bulbaluwa, take bulbula tana balbalan wuta. To ta wannan numfashin nata da yake balbalowa da wuta yanzu ya bice babu shi duk dan bakin ciki. Sannan kuma alaihi wannan sahil aini mun sadami, shi kuma ruwa ya kasance ya rasa idaniyan shi, idaniyan take balbalo da wuta, to yanzu an rasa ta, shi ruwa kenan. Shi ma dai duk saboda bakin ciki ne. Sannan ba kama na cewa da ce mana ka annabin nari ma bil ma'i min balali huznan wa bil ma'i ma bin nari min darami. Malam ya ce mana cewa ne ka annabin nari ma bil ma'i min balali, cewa abin da ke ga ruwa wanda za a same shi da sanyi saboda tsananin sanyi, kuma sai sanyin nan ya zama shi kuma zuwa ga wuta, wutan ne da sanyi ƙararo. Sannan kuma malam ya ce mana mene huzunan wabil ma'i ma bin nari min darami, don bakin ciki. Sannan kuma shi kuma abin da ke ga ruwa sai kuma zafi gujin, sai ka ce kai ka ce sai ka ce shine gujin wutan ya yi zafi wanda za a ga sanyin, shi kuma gujin sanyin sai zama zafi. An yi extension a to mene kala ma kawai su gane ga ruwan wanda na kaɗan dinga cin ɗan sanyi sanyi, to zafi ne gujin, shi kuma wutan sai ga shi kuma shine da sanyi. To duk a shekan zafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani al'amari ya tabbata. To anan za mu dakata a karatunmu na yau. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi.